Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 25. Ta fito a wankan tana cikin shirya da kaya marasa nauyi na wando da riga. Aka yi mata nokin ƙofa. Waye? Ta faɗa tana fesa turarukanta. Uncle Yusuf ya amsa mata da cewar shi ne. Ƙofar ta nufa da sauri tana faɗi, "Uncle Yu." Amsa mata yana turo ƙofar ya shigo. Da haka suka kusa cin karo. Baya ta ja da sauri tana mai zuba masa ido. Cikin kasa danne abin da ke bakinta ta ɗan waro manyan idanunta tana faɗin, "Oh God, wai da gaske ne kenan?" "Da gaske mi?" Ya faɗa idonsa a kanta. Fuska ta kwaɓe da wani ya mutse ta. "Kishiyar kai ma Anti Sale har mu? Uncle Yu." Yanda ta tambayar da wani tsuke fuska ta so ba shi dariya, amma sai ya dake ya ce, "Yi haramun ne? Kut, wai da gaske ne ma?" Kasa jurewa ya yanzu kam sai da ya dara, dan a masifaffiyarta ta sake tambayar. Ya ce, "Kin ga mai da wukar dota, ba haka ba ne. Ayyancin ku ita da kishiya sai a aljanna. Oh, har na samu relief." Yar dariya da yana kaiwa zaune akan sofa. Ya nuna mata wajen zama ita ma, "Kin ga zauna, ba da lokaci. Magana na zo mi." Ganin yadda ya ci serious ne ya sa ta kaiwa zauna cikin bashi dukkan attention nata. Shi ma sake gyara yanayinsa da natsuwarsa ya ce, "Mawaddat." "Yes, papa." Ta amsa cikin sake nutsuwa. Ci gaba ya da faɗin, "Kin san daga ina muke?" "Masallaci." Murmushi da jinjina mata kai. "Yes, daga masallaci muke. Sai dai bayan yin sallar Juma'a ɗin an ɗaura aure. Auren kuma ba na kowa ba ne sai naki." Wani shegen dariya ta saki a lalace. Ta ce, "Uncle You, Allah ka iya tsokana, sai ka ce wata bebin roba." Murmushinsa ya sake faɗaɗawa da gyara zamansa. "Mawaddat, ba wasa nake ba, ke ma kuma kin san ba na miki kalar wannan wasar ai." A take fara a fuska ta taɓa ce ɓat gaba ɗaya. Ta tsira ma Uncle Yusuf ɗin ido kamar wadda ta yi suman wucin gadi. Fahimtar yanayin da ta shiga ne ya saka sa riƙo hannunta a cikin nashi yana girgiza mata kansa. "Kin ga, calm down, sweetheart. Wannan aure ya tafi ne kamar yadda muka tsara da ke. Abin da yasa kuma aka yi sa yanzu ba tare da sanin ki ba, ke ma shine a jiya da yamma." Ya kwashe komai game da ƙudurin su Tajuddin da mahaifinsa ya sanar mata. Ya ɗora da hukuncin baba, dama abin da ya faru yau a masallaci yanzu nan. Haka ma Tajuddin na asibiti an kwashe shi. A hankali ta limshe idanunta sai kuma ta koma jikin kujera ta lafi. Dan kirjinta wani irin bugawa yake da sauri-sauri. Da a ce ta iya addu'a ita ya kamata a ce ta karanto a wannan halin. Sai dai kash, hakan bai samu ba. Ta ja wasu mintuna a haka kafin Uncle Yusuf ɗin ya dawo da ita a hankalinta. "Mawaddat, please relax. A yanzu haka fa tare muke da baba a gidan nan, kuma son ganin ki suke yi. Ina so ki natsu ki sa hankalinki waje ɗaya dan kar ki je ki canza abin da muka tsara kuma ta kwaɓe. Dan idan baba ya fahimci shirin mu, ba ke ba hatta ni da yaya da bai san komai ba sai ranmu ya ɓaci. Ki dake zuciyarki ki nuna jin daɗin ki ga hukuncinsa, ta haka ne kawai zai kau da kai a kanki. Mu samu cikar burinmu, don zuwa dare zan nemo Aliyu ya zo a yi komai a rubuce ma." "Uncle, kar fa ya ba mu matsala." "Wallahi guy ɗin nan yana da taurin kan masifa fiye da yadda kake tsammanin sa. Kar ki damu, insha Allahu babu abin da zai faru. Komai ba zai canza ba daga yadda muka tsara in har kin yi abin da ya dace yanzu a gaban baba, ta yadda ba zai fahimci komai ba." Kanta ta jinjina masa, muryarta a shaƙe ta ce, "Shikenan, zan yi yadda ka ce, amma please ba na son ganin sa yau sam." Murmushi Uncle Yusuf yana miƙewa, "Baki da matsala da haka, tashi ki sa mayafi miji. Ko ma dai ki canza kayan nan zuwa atamfa haka ko lace ko?" Ba dan taso hakan ba, ta gyaɗa masa kai kawai. Ya fita yana sake jaddada mata ta kiyaye dai, ta kuma kula kar wanda ya fahimci halin da suke ciki a ciki. A ɓangaren Smart kam, tunda suka bar Government House hannunsa riƙe yake da kansa. Tun su Ahmad na masa shiƙiyanci da wasu a cikin teammate ɗinsa da suka biyo su a motar Ahmad ɗin, har suka fahimci shirin nashi ba na lafiya ba ne. Dan duk da dama shi ba mai yawan magana ba ne, ko yaya ne zai masa murmushi ko ya ce wani abu ko da sau ɗaya ne. Balle wannan ranar a gare shi ta musamman ce, tunda su dai ba su san komai game da auren ba. "Mawashi, lafiya dai?" Cewar Ahmad yana gangarawa layin anguwar su Smart ɗin. Kansa ya nuna masa da hannu kawai. "Subhanallahi, ciwo yake maka kan?" Kan ya sake gyaɗa masa. Shiru motar tai na ɗan wani lokaci, duk suna kallon sa. Sai kuma suka shiga jera masa kusan tare motar tasu ta tsaya da ta su Abba suma. Da haka suka farfito a tare. Dole ya sake daurewa don a cikin ƙanƙanin lokacin ƙofar gidan shi ma ya fara tara mutane 'yan taya murna. Don al'amarin kamar busa usar.
Zancen auren ya dinga shiga kunnuwan mutane. Dama gashi Juma'a ce, yawancin mutane duk sun dawo gida. Gare yayansa da ƙannen su Salim da sai da suka je wajen ɗaurin aure suka san da wa aka ɗaura, kusan ransu duk a ɓace yake. Dan gani suke kamar abban ya rufe zancen ne dan ya fi son Haidar ɗin a gidan, kamar yadda iyayensu kan faɗa. Kuma ya sake tsaya masa a rai jin yar wanda ya aura da kuma gwamna da ya yi walicin auren. Zuwa walimar cin abincin ma a gidan gwamnati sai da Abba ya nuna ma wasunsu ɓacin rai suka je. Su dai su Mubarak ƙanana ko a jikinsu sai ma farin ciki suke, balle ma yau ga su a cikin gwamnan house. Su ne suka fara isa gida da labarin wannan aure na bazata, dan sun riga su Abban tahowa. Su ne kuma suka baza batun auren a unguwar. Smart ya yi dauriyar tsayawa amsa gaisuwar mutane da taya murna kafin su shiga ciki. Sun tada gidan a ɗan harmutse don kamar kowa jiran shigowar Abba yake. Shigo Abba da ya san da hakan a tsamensa ya shigo, da haka dole kowa ta kama kanta, sai dai yar kuskus a ɗaki tare da yaran su, dan har na mauri matan yau ma suna gidan. Kasancewar haka kamar ɗabi'ar yaran gidan ce. Duk Juma'ar ƙarshen wata a nan suke yi su da gayyar 'ya'yansu. Umarni Abba ya ba Smart ya biyo shi falansa, ya kuma aika Musaddiq tattaro sauran jama'ar gidan su ma. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya hallaro har falon na neman musu kaɗan. Nan kuwa dai Allah ya azarta Malam Mika'il Idris Mawashi da baiwar 'ya'ya. Matan ne suka shiga gaishe shi da sannu da dawowa. Nan sanda wasu suka iso shi ya fita. Ya amsa musu da tambayar su mazajen su. Dama yaran duk da ya san su kam duk suna tare da su a nan. Za kuma su zo gaishe shi duk da ran wasansu a dagule yake. Haka suka danga amsawa mahaifin nasu kamar yadda suka saba. Shi ma ya lura da yanayin wasunsu ɗin, amma sai bai damu ba, dan ya san iyayensu mata ne suka gama kunno su. Ya kuma san bai wuce akan wannan aure na Haidar da ya sarranta ba. Ya gyara murya da sake tsare gida, yana mai da kallonsa ga matan nashi duka huɗu. Zan fara da ku matsayinku na iyaye. Alhamdulillah, da farko zan fara da sanar muku yau dai Allah ya yi an ɗaura ma Ali aure. Na san abin zai iya zama abin mamaki a gare ku har ma da kace na ce. To ba zan hana hakan ba, sai dai zan fahimtar da ku mu ma a haka al'amarin ya zo mana. Ga mahaifiyarsa nan ita kanta sai a safiyar yau na sanar mata cewar za mu kai kuɗin auren Ali domin iyayen yarinyar da yake so ɗin sun buƙaci haka. Sakamakon ɗan rikici da abokan neman auren nasa suke son kawowa a ciki. Ni kaina kuma a yau ɗin mun je ne da batun kai kuɗin aure, sai suka buƙaci kawai a ɗaura domin hakan ya zama maslaha ya kuma ba ma kowa kwanciyar hankali. Sosai haka ya min daɗi dan ganin auren Ali a yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ke damuna. Bayan mun dawo na so zaunar da ku na muku bayanin halin da ake ciki, sai ya zam guri ya ƙure. Da haka na ce bari mu bari har sai mun dawo. To alhamdulillah, yanzu dai ta ƙare, shi ma Ali ya shiga batun 'yan uwansa. Ya shiga sahun 'yan uwansa, sai mu yi masa fatan alkhairi da zaman lafiya da zuri'a mai albarka kamar saura. An ɗaura aure ne kawai, sai zuwa wani lokaci, wani satin insha Allahu za a yi biki. Duk da mu hakan dai ya zo mana a ƙwari, amma Allah muke riƙe, Allah muka riƙe, mun san kuma ba zai ba mu kunya ba. To fa bazawara ce kenan, cewar Umma a gatsine. Murmushi Abba ya da kafe ta da idanu, sai kuma ya janye yana jinjina kansa. Yarinya ce budurwa ba bazawara ba. Ya ce ga Alhaji Ismail Ibrahim Jikamshi, sannan jika ga Alhaji Sufi a Dogarko. Kusan duk falon musamman matan babu wanda bai zabura da jin sunayen guda biyu ba. Dan daga Alhaji Ismail Jikamshi har Alhaji Sufi Garkwa babu sunan da bai zama mai shura ba a cikin Kano da wajenta, musamman ma shi Alhaji Sufi Garko ɗin. Kwarai da gaske sun girgiza har mazan a yanzu, dan su ma dai ba su san kuma amaryar tana da alaka da Alhaji Sufi Garko ɗin ba sai yanzu. No wonder dole gwamna yayi walici kam ashe. Kuskus ɗin da falon ya ɗauka ne ya saka Abba yin gyaran murya. A take duk suka yi tsit. Abba ya ci gaba da faɗin, kamar yadda na faɗa muku, sati mai zuwa za a yi biki, amarya ta tare. Sai kowa ya je kamar yadda tsarin wannan gida yake, kowa ya kawo gudunmuwarsa, a kuma kasance cikin shirin biki. To amma yanzu abban su a sati guda ɗin nan har wani shiri za a yi bayan kowa ya san Haidar bai aje ba, bai ba mu wani ajiya ba? Gashi ya kinkimo yar babban gida da su komai sun fi buƙatar ganin dozin. Mama ce da wannan magana ita ma dai da alama ranta a jagula yake. Dan fajan Smart ya samo yar babban gida ransu fal kishi da hasadar ba 'ya'yansu ba ne ba. Carab Umma ta amshe da faɗin, ke ma kike ta wannan, ai ga zancen gudunmuwa da yayi wa yaran nan. Maganar gaskiya ba a ce gudunmuwa ba.
Kuma a irin wannan ƙwararren lokacin abbansu, yanda abubuwa suka yi mutane yawa, kowa na fama da kansa da iyalinsa. Shi Haidar ɗin ya san bai shirya ma auren ba, ya kinkimo 'yar masu hannu da shuni, shi ba sana'a ba, ba komai ba, in ba dai su ne za su masa komai ba, dan da alama ma sadakin su ne suka biya masa ko? Kallonsu kawai Abba yake yi, su kansu kuma a cikin yaran duk sai suka ji kunyar abin da iyayen nasu ke yi, kamar wasu ƙananan yara sun kasa ɓoye baƙin cikinsu. Abba ya mai da kallonsa ga Amma da tunda ta shigo kanta a ƙasa yake, baiwar Allah. Ajiyar zuciya ya sauke da sake mai da idonsa kansu mama ɗin. Yalwati da ya hana su. Na san dai kun san da Ali da yaran nan duk nawa ne ko? Kuma ni ne na bada umarnin haɗo gudunmawa kamar yadda nake basu akan kowace hidima a nan gidan, tunda ba yau na fara ba. A kaf ɗinsu kuma ba gori ba, babu wanda Ali bai taka rawar gani a hidimar aurensa ba, a bashi da aikin yin dai. Maganar kuma sati guda ya kaɗan ba a shirya ba, wannan komai na Allah ne, babu ruwanku. Sannan sadaki ga 'ya'yanku nan ku tambaye su, a duka aurensu ni ne na biya masa sadaki, ko akan Ali ne zan canza abin da nake tun farko. Yar babban gida kuma da ta tsole muku ido, Allah ne ya bashi kasancewarsa mai kyakkyawar zuciya da nagarta. Fatan mu Allah ya taya shi riƙo don shi bai auri 'yarsu don kuɗinsu ko sunansu ba. Sosai martanin Abban ya hana kowa sake yin motsin kirki, sai ma a cikin yaran ne maza jikin wasu ya sanyi suka shiga ba mu Abban haƙuri, tare da masa alƙawarin yin zaman mitin na musamman akan bikin. Albarka ya saka masa tare da sallamar kowa. Smart ne kusan ƙarshen fita, don haka Abba ya ce masa bayan sallar isha'i ya same sa. Kai kawai ya jinjina masa ya ƙarasa ficewa cikin dauriya. Fitowar tasu ta ba mu wasu daga cikin 'yan uwan nasu damar taya shi murnar da suka gagara yi a ɗazun. Murmushin kawai yake musu da amsawa cikin dauriya. Daga haka kuma ya wuce ɗakin Amma. Ya samu Anti Bilkisu da ƙawar Amma da ta zo gidan babu jimawa suna tattauna abin da su Umar suka yi yanzu a gaban Abba. Yayin da su Asma'u ke ta faman murnar su sukan finally yayin su yayi aure, shi ma gorin Umma ya ƙare. Gaban Amma ya je ya zauna, yayin da Gwaggo Sa'ada ƙanwar Amma ɗin ta miƙe tana masa guda da kirari, kasancewar sunan mahaifinsa ne ya ce, dan duk 'yan gidansu Amma baban gida suke kiransa ko su ce Haidar. Shi yasa ma ko a nan gidan nasu Haidar ɗin ta bisa. Abba ne kan kira shi da Ali, shi ma wani lokacin yakan ce masa baba. Idanunsa ya rumtse da sauri don har cikin tsakiyar kwakwalwar kansa gudar nan ke ratsa shi. A take kansa ya fara juyawa, ya ringa ganin kamar ɗakin na juya masa shi ma. Ɗayan hannunsa ya kai ya ƙara dafe kan da hannu bibbiyu. Hauwa ce ta lura da haka da sauri ta ce, "Yayi Haidar, lafiya kuwa?" Yanda ta magana cikin zaburowa ya sa Gwaggo Sa'ada dakatawa. Amma ma ta haɗiye murmushin fuskarta ta mai da dubanta gare sa. Anti Bilkisu ma da ke ta faman tura ma dangi saƙo ta wayar Amma ta miƙe zambar. Amma da ke kusa da shi ce ta samu nasarar taro shi jikinta. Dan gaba ɗayansa ya tafi zai zube dan ma a zaune yake. Ƙololuwar ɓacin rai Alhaji Suleiman ya shiga sakamakon kiransa da aka yi masa cewar ga Tajuddin a asibiti sakamakon auren Lulu da mahaifinsa ya ɗaura yau da shegen tsageren yaron nan da yake makallan abin alhaki. Abu mafi ɗaure masa kai shine ta yaya baban ya san da shirinsa har ya je ɓata masa shiri haka. Ya san dai daga shi sai Tajuddin suka ƙulla hakan. Don ko mahaifiyar Tajuddin ɗin bata san komai ba a kai. To ko dai cikin waɗanda ya aika su masa walicin auren ne? Kai baya jin hakan za ta kasance ai. Dan kawu Laminu mutum ne makwaɗaici, ya san kuɗin da ya shaƙa masa ba zai bar sa buɗe bakin ya faɗa ma wani ba. To ko Tajuddin ɗin ne ya ɓaramɓarama a gaban wani, shi ma dai hakan bai kama hankali ba gaskiya. Dan ya san yadda Tajuddin ke son auren nan, ba zai taɓa bari wani ya samu ƙofar rusa masa shi ba. Tattare komai ya ajiye gefe ya bar maɓoyar tasa zuwa asibiti. Dan ya zo nan ɗin ne ya ɓoye saboda baba har sai ƙura ta lafa zuwa gobe kamar yadda ya tsara idan an ɗaura aure da Tajuddin. Lokacin da ya isa ya samu Tajuddin ko farfadowa bai ba ma. Gashi labari ya zo masa su baba na government house ana liyafar cin abinci. Bayan a gaban su jikansa ya faɗi amma ya shure saboda bai ƙaunarsa shi da ɗansa. Sosai zuciyarsa ke ƙara tafasa yayin da yake saka abubuwan alkaba'i da zai rusa rayuwar Smart da duk wanda ke tare da shi. Dan a ganinsa duk shine ya ruguza masa shirinsa. Sai yanzu ma yake nadamar bayyana masa fuskarsa a waccan ranar. Farfadowar Tajuddin babu jimawa mahaifiyarsa ta iso, sai dai daga zuri'arsa kaf babu wanda ya leƙo asibitin don baba ya hana. Ya kuma tabbatar masa duk wanda ya je sai ya ɓata masa rai fiye da yadda yake zato ko tsammani. To masu saurare, A nan za mu dakata.